حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 11 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 6 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 91 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin khususiyat ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna cikin kitabun nikah, kuma muna cikin alqismu thalis. Haka ne, muna cikin alqismu thalis. Za mu tashi a kan sabuwar mas'ala a shafi na 232 a irin nuskar da take hannuna. Malam ya ce: hal kana yajibu alaihi an yaqsima li nisa'ihi wa ima'ihi? Hal mas'alatun, wata mas'ala. Hal, shin, kana yajibu alai, yana kasancewa wajibi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ay yaqsima, yayi rabon kwana, linisa'ihi, ga matayensa, wa ima'ihi, da kuma kuyanginsa? Abu ne mashru' idan kana da mace sama da ɗaya, matanka biyu, uku, huɗu, za a yi rabon kwana. Wannan rabon kwanan kuma shari'a bata ce lallai ga yanda za a yi shi ba, ta bar muku ƙofa a buɗe ne. Kai da su za ku zauna ku tattauna ya za ku raba kwana. Kwana ɗaiɗai, kwana biyu, kwana uku uku, sati sati, wata wata. In ka je gidan waccan sai kai wata, ka dawo gun wannan kai wata, ku kuka jiyo. Yini za a raba ko kuma kwana za a raba, ko kwana da yini za a raba, ko dare kawai za a raba, yini kuma naka ne, za ka yi ta tantalba tetanka a gari. Ku yanda kuka gani. Idan a cikinsu ma aka samu wata ta ce, ni ka je kai kwana 3 a gurin ‘yan uwata, ni kuma ka zo kai kwana ɗaya, kowa ya yadda, ya halatta. Kamar yadda Sauda ta ba wa Aisha radiyallahu anha kwananta, iza mana ana ƙirgawa Aisha kwanaki 2, sauran kuma ana musu kwana ɗaiɗai, ita kuma ba ta da kwana, ta sarayarwa da Aisha radiyallahu anha. Yanda dai kuka tattauna. To wannan rabon kwanan wajibi ne akan annabi shi ma yayi rabon kwana ala wajhain, aka fuska guda biyu ne. Fuska guda biyu, wasu sun ce wajibi, wasu sun ce ba wajibi ba. Wallazi yazharu min al ahadisi al wujub. Imam Ibn Kathir ya ce wallazi yazharu, abin da yake bayyana, min al ahadis, daga hadisai da suke nuni ga rayuwar manzon Allah a gidansa ta rabon kwana, alwujub, wajabci ne yake bayyana. Bi ma'ana hadisan suna nuna wajibi ne annabi ya rabon kwana. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ɗin tsira da aminci su tabbata a gare shi, lamma marida, yayin da ya rashin lafiyarsa ta bankwana, ja'ala yatufu alaihinna, ja'ala sai ya kasance yatufu, yana kewayawa, alaihinna, akan matayensa, bi ma'ana yau kwanan wance ce sai a ɗauke shi a kai shi, gobe kwanan wance ce sai a ɗauke shi a kai shi, har ma ya bahasu ayyaumi Aisha, yana tambaya aina anal yau, aina nake yau, aina ana al-ghad, gobe a ina nake. Ya bahasu ayyaumi Aisha, yana so a ce mara ai yau a gun Aisha kake, yana Allah Allah ya koma ɗakin Aisha radiyallahu anha. A haka ake kewayawa da shi, kowa ranar kwananta a ɗauke shi a kai shi. Wa huwa kadhalika, shi ɗin yana cikin wannan hali na rashin lafiya, amma yana rabon kwanan nan. Sai Ibnu Kathir ya ce abin da yake bayyana a cikin wannan, wajibi ne shi ma ya raba kwana. Hatta sta'adhanahunna, hatta har sai da dai ta kai ista'adhanahunna, ya nemi izininsu su matansa su tara a lokacin, ayyumarrada, a yi jinyarsa, ayyumarrada, ayi ya nemi izininsu, ayyumarrada, a yi jinyarsa, fi baiti Aisha, a gidan Aisha, a ɗakin Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Fa'azinna la, sai suka yi izini, lahu, a gare shi, su matansa kenan, radiyallahu anhunna ajma'in. Wa qala Abu Sa'id al-Istakhri, wanda shine Abu Sa'id, yake cewa la yajibu, ba wajibi ba ne akan manzon Allah yayi rabon kwana. Ba dama Ibnu Kathir ya ce magana biyu bace, ya yi mana bayanin wanda suka ce wajibi, ga kuma dalilin su can, wanda a cikin wancan hadisin ba za ka iya ciro wajibci a ciki ba. Allah isa an gane. Shi isa shi kansa Ibnu Kathir bai yanke ma qat'an wajibi ne saboda wannan abu, sai ce innama yazharu, abin da yake fitowa fili za ka iya shinshina kenan daga wannan abu da yake faruwa, wajabci, amma kaga ba zahiri ba ne ba. Shi kuma a wato ainihin Abu Sa'idin al-Istakhri yake cewa la yajib, ba wajibi ba ne, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Allah ya ce turji. Me ake nufi da turji? Ai tu'akhir, ka nisantar, ka jinkirtar da zuwa ɗakin man tasha'u minhunna, wadda kaga dama a cikinsu. Wadda kaga dama ƙin zuwa ɗakinta, ka rabu da ita, ka ƙi raba kwana da ita, ka yi. Wa tu'wi, kuma ka kusanto, ilaika, zuwa gare ka, ta hanyar halarta ɗakinta, ka raba kwana da ita, man tasha'u, wadda ka ga dama kenan, min hunna, a cikinsu. Ya ce da wannan ayar, jazakumullahu khairan, ba wajibi ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon kwana. Al'aya zuwa ƙarshen aya. Fayakunu min al-khasa'is, to a wannan lokaci ne zai zama khususiyar Annabi ce. Idan wajibi ne rabon kwana, to yanzu ba khususiya a rabon kwana kenan. In kuma ba wajibi ba ne da wannan ayar a kansa ya rabon kwana, to sai ya zama khususiyarsa ce sallallahu alaihi wasallam. Wani ba zai yi hujja da wannan ayar ya ce ai turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha, shi ma yayi wajen wata guda bai je gidan waccan. Ana samun wanda yake shekara 9 cir ba ruwansa da matarsa, yana wajen ɗaya. Wallahi ana samu, amma gaskiya sun fi yawa a cikin masu farcen susa, sai Alhaji wanda dama ba za ta iya guduwa ba malam, sai shekara 9 ina wajen amarya.
Ba ruwansa da ita. Zo ta yi ta complain bayan da za ta yi, kuma ba za ta iya cewa a kashe auren ba saboda kwaɗayi. Ko ba gane wani na in ta kai ƙara ma iyayenta ma ba koro ta za su, koro ta za su, bayan shi ke kawo musu shinkafa Thailand da azumi. Ko ba gane ba, ko ma me za ta yi ba ruwansu. Amin. A wa haza kulluhu tafarru'un ala anna tazawwujahu hal huwa bi manzilati tasarri fi haqqina am la. Ibn Kathir ya ce wa haza, kaga wannan tattaunawar, kulluhu baki ɗayanta, tafarru'un, tafarru'u ne, wato ainihin jela ce ta tattaunawa, ala akan cewa anna tazawwujahu, wai shi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal huwa bi manzilati tasarri, yana matsayin kamar riƙon bayi ne, fi haƙƙina, a cikin haƙƙin mu'amala, ko ba haka ba? Abinda ake cewa, abinda Ibnu Kafir yake so ya ce ma, wannan tattaunawa Annabi zai raba kwana ba zai raba ba, ta jela ce ta tattaunawar da asalin ta shine wai matan Annabi a matsayin kuyangi suke a wajensa, saboda matsayinsa ya fi ƙarfinsu zauna a matsayin matansa, sai dai a matsayin kuyangi. Mu aure a wajenmu shi ya sunansa kuyanganci ne a wajensa. Idan matansa a matsayin kuyangi ne, to kaga sai wanda ya ga damar rabon kwana ko? Idan kuma su ma mata ne kamar yadda matanmu suke matanmu, to kenan wajibi ne ya rabon kwana. To shine abin da Ibnu Kafir yake faɗa a nan wajen. A ala wajhai, ya ce shi ma dai saɓani aka yi, wasu suka ce haka ne, wasu suka ce ba haka ba. To kaga kenan maganar rabon kwana an yi saɓani. Wanda suka yadda ba wajibi ba ne rabon kwana, kenan khususiyarsa ce. Wanda suka ce kuma wajibi ne rabon kwana, kenan babu khususiyya. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Wa a'taqa Safiya wa ja'ala itqaha sadaqaha. Wa a'taqa, kuma ya ‘yanta Safiya, Annabi ya ‘yanta Safiya, wa ja'ala, kuma ya sanya, itqaha, ‘yancinta, sadaqaha, shine sadakinta. Safiya bayan an kamo ta a matsayin kuyanga, an yi tana cikin fursunoni, an raba ganima, ta fada cikin kasan Dihyatul Kalbi. Dihyatul Kalbi wanda kyakkyawa ne, saboda kyansa Jibril yake zo wa Annabi da siffar Dihya. Wata ran sai ya zo ya magana da Annabi ya tafi, sahabbai su zaci Dihyatul Kalbi. A Dihyatul Kalbi, kamar yadda saɓani na ruwayoyin ya duba cewa a'a, wannan sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar yi mata mukataba ta yanci kanta, Allah ya sa an gane. Sai ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimaka mata, sai ya biya mata wato ainihin kuɗin da za ta biya na ‘yantar kanta, sai ya ‘yanta ta. To waja'ala itqaha sadaqaha, sai ya sanya wannan ‘yancin nata shine sadakinta, sai ya aure ta kenan. To kama sabata fi sahihain, kama yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Anas, daga Anas, faqila, sai aka ce ma'ana zalika annahu a'taqaha wa sharata alaiha an tatazawwaja bi. Ma'anar da abin da ake nufi da cewa wa ja'ala itqaha sadaqaha, ya sanya ‘yancinta shine sadakinta, wasu suka ce ma'ana zalika, abin da ake nufi da wannan magana, annahu sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, a ataqaha, ya ‘yanta ta ne, wa sharaɗa alaiha, kuma ya sa mata sharaɗi, an tatazawwaja bihi, za ta aure shi. Haka wasu suka ce.
Da ta zo ta nemi ya taimaka mata, sai ce to in kin ga dama na ‘yanta ki na aure ki, sai ta ce ta yadda. An gane? Fa wajaba alaiha alwafa, sai zama na wajibi ne a kanta alwafa, cika alkawari, bi sharɗi, na wannan sharaɗi da aka sa mata, bi khilafi ghairihi, saɓanin waninsa. Waƙila ja'ala nafsal itqi sadaqan. Waƙila, wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ba fa haka ce ta faru ba. Kaga a waccan maganar so ake a gaya ma ba wai yancin ne sadaki ba, a'a, sharaɗi ne na za a yanta ki kuma za ki auri Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don an zo auren kuma za a bata sadaki, ya za a yi kuma wannan wata zance ce daban. Shine waccan fahimtar. Ita kuma wannan fahimtar, wakila ja'ala nafsal itqi, a'a, haƙiƙanin yancin ya sanya shine sadaqan, shine sadakin. Me as-sadaq? Daga kalmar as-sidqu ne. A Sheikh al-Mubarakfuri a hashiya ta Bulugul Maram yake cewa an cewa as-sadaq as-sadaq ne daga kalmar as-sidqu, li'annahu, saboda shi sadaƙin tasdiqan ne li hubbika laha, gazgata soyayyar ka ne ga wannan mata. Allah ya sa an gane. Ba dan kana son ta ba malam, ya za a yi ka sha rana, ka sha wahala, ka tara kuɗinka da ƙyar, kuma ka ƙirga ka bayar wai a baka ita? Ko ba gane ba? Ai akwai wadda ko a ƙafa aka ɗaura ma ba za ka ja ba, kwancewa za ka yi ka tafi. Ita kuwa saboda kana son ta ma zama aka yi ciniki, miliyan 1 za ka bayar, a baba dai a ɗan yi min ragi, amin, har aka haɗu a 300,000 kuma ka biya. Wannan yana gasgata soyayyar ka ne a gare ta. An gane? To shine aka ce da shi as-sadaq. To wannan fahimtar ta ce ya sanya haƙiƙanin yancin ne a matsayin sadaki. Wa sahha zalika bi khilafi ghairi. To kuma hakan ma ya inganta, amma bi khilafi ghairihi, sabanin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan khususiyya ce. In gane? Wa huwa ikhtiyarul Ghazali. Wannan shine abin da al-Ghazali ya tafi akai. Ibn Kathir ya ce qultu, malam ya tumbatsa. Yushkilu ala haza ma hakahu Tirmidhi. Yushkilu zai ba da mishkila, zai kawo rudani, ala haza, akan cewa in muka tafi akan cewa shi sadakin Annabi ya sa, shi yancin Annabi ya sa a matsayin sadaki, to za a samu matsala saboda ma hakahu Tirmidhi, abin da Imam Tirmidhi ya hikaito a sunan nasa, an Shafi'i, daga Imam Shafi'i rahimahullah, annahu jawwaza zalika li ahadin nas. Imam Shafi'i jawwaza zalika, ya halarta haka, ala ahadin nasi, akan gama garin mutane. Gama garin me ya halatta? Gama garin mutane ma zai iya siyan baiwa, sai ya ce da ita, zan ‘yanta ki, amma ‘yancinki shine sadakinki. Ko ba a gane ba? Idan wannan ya halatta a wajena, ya halatta a wajenka, kenan muka fassara waje ala itqaha sadaqaha, haƙiƙanin ‘yancin yasa a sadaki, kenan ba khususiya bace. To shine abin da Ibnu Kathir ya ce, yushkilu ala haza ma hakahu Tirmizi an Shafi'i annahu jawwaza zalika li ahadin nasi, wa haza wajhun mashhur. Ibnu Kathir ya ce wannan kuma fuska ce shahararriya sananne. Waƙila, haka dai an ce, wasu daga cikin malamai sun ce a ataqaha bila iwadin wa tazawwajaha bila mahrin. Wasu daga cikin malamai suka ce kun ga, dina wani wahalar da kanku, a ataqaha, Annabi ya ‘yanta ta ne bila iwadin, ba tare da za ta ba da wani sakamako ba, kyauta kawai Annabi ya siye ta ya ‘yanta ta.
An gane? Wa tazawwajaha bila maharin, kuma ya aure ta babu sadaki. Dama ba ya halatta ya aure ba sadaki ba? To ya ‘yanta ta kyauta don Allah. Wa tazawwajaha bila maharin, bila sadaqin, babu sadaki. Allah ya sa an gane. Kuma zaka in ka bibici ruwayoyi na auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Safiya, zaka tarar da akwai ruwaya da take cewa Annabi ya ce da ita, in kin so na ‘yanta kin aure ki, in baki so ba na ‘yanta ki, ki tafi ki koma wajen danginki. Ta ce bal ka ‘yanta ni ka aure ni. Kaga wannan yana goyon bayan wannan kenan ko, cewa Annabi ya ‘yanta ta bila iwadin wa tazawwajaha bila maharin, la fil hali wa la fil ma'al. Bai ba ta sadaki ba, la fil hali, bai ba ta atake a wajen ba, wa la fil ma'ali, kuma bai ba ta abu daga baya ba. Wa huwal mahaki, wannan kuma shine abin da aka haikaito an Abi Ishaq, daga Abu Ishaq. Wa qata'a bihi al-Hafiz Abu Bakr al-Baihaqi. Imam Abu Bakr al-Baihaqi qata'a bihi, ya yanke magana cewa kawai haka ne ya faru, duk ku daina wani jayayya. Wa sahahu Ibn Salah wa Nawawi. Imam Ibn Salah da Imam Nawawi suka ce eh, wannan magana ce kam ingantacciya, haka abin yake. Qultu, Imam Ibn Kathir ya ce na ci, wa wajjaha Shaykh Abu Amr, wa wajjaha ash-Shaykh Abu Amr, sai ya fuskantar. Waye ya fuskantar? A Sheikh Abu Amr. Waye Sheikh Abu Amr? Ibn Salah. Sai ya wajahar da ƙaulahu, maganarsa. Idan muka aiki da Arabiya muka ce ad-damiru yarji'u ila aqrabil mazkur, qawluhu shiwa sai ya zama Ibn Salah, Sheikh Abu Amr. Idan kuma muka kalli siyaki da abin da zai zo nan gaba, wa wajjaha qawluhu, sai ya zama mai qaul Ibn Abbas fil hadith al marwi fi sahihain, sai ya zama maganar Imamu kaya sunansa Ibn Abbas a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya. Wa ja'ala itqaha sadaqaha. Ka gani maganar wa ja'ala itqaha sadaqaha, asalinta maganar waye? Maganar Ibn Abbas ce cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wa ja'ala itqaha sadaqaha, yace abinda ake nufi da waja'ala, ya sanya, itqaha, yancin ta, sadaqaha, shine sadaƙinta, ya'ani yana nufin annahu lam yumhirha, annahu shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lam yumhirha, bai ba ta sadaki ba, ghaira annahu a'taqaha, in banda kadai yanta ta da yi. Fa yakunu ka qaulihim, to sai ya zama kamar faɗin Larabawa, alju'u zadu man la zadala, yunwa ita ce guzurin mara guzuri. Me ake nufi? Amma a haƙiƙanin zance, idan ba ka da guzuri ka shiga halin tafiya, in ka ji yunwa sai ka fito da yunwa ka ci. Me ake nufi kenan? Alju'u zadu man la zadala, yunwa guzurin mara guziri. To kuma ya zami mu haɗa wannan zancen da wannan? Abinda suke so su ce maka sai ya zama kenan anan al'itqu maharu man la mahara laha. Tunda an yanta ta, da aka yanta ta kuma ba ta da sadaki. To tunda an lalaba ba ta da sadaki, abinda ta samu shi zai zame mata sadakinta. Menene? Yanci. Kamar yadda matafiyi in yana halin tafiya, in ya ji yunwa ba shi da guziri, me zai samu? Bai da komai sai me? Yunwa. To wannan yunwa ita ce guzurinsa. To kamar haka ne, an yanta ta ba a yi mata sadaki ba. To in aka lalubi me sadakin Safiya, sai a gabata da sadaki, ba ta samu komai ba sai mai yanci. To a wannan lokacin yancinta sai ya zama shine sadakinta.
Ba wai dan an yi haƙiƙanin sadakin ba, kuma ba dan an sanya ‘yancin a matsayin shine haƙiƙanin sadakin ba. An ce shine sadakinta ne dan ba ta da sadakin, ba dan wai shine sadakin ba. Haka ake so a ce an. Na? To baka fahimci me muka ce ba. Ka bari ana rikodin, ka je ka saurara, kai tadabburi fi ayatin lahi. Fa yakunu ka qawlihim alju'u zadu man la zada la. Wa qila, Ibnu Kathir ya ce wasu malaman sun ce bal amharaha jariyatan, bal a ku bar ma wannan magana, amharaha, annabi ya bata sadaki na me? Jariyatan, wata baiwa ibata ita ce sadakinta. Kama rawahu al-Baihaqi, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ruwaya bi isnadin gharibin, da isnadi gharib, kuma la yasihu ma, bai inganta ba. An gane? Al-qismu rabi', kaso na huɗu, makhtussa bihi, abin da aka keɓance shi da shi sallallahu alaihi wasallam, min al-fada'ili, na falala, duna ghairihi, saɓanin waninsa, wanda shi kaɗai ke da wannan falalar wanda waninsa ba shi da ita. Kenan ashe ana cewa me? Fada'ilu rasulillah, ana faɗa ko? An gane? Yawwa. Akwai lokacin da na yi wani rubutu, na rubuta huɗuba, na rubuta, sai ɗaya daga cikin malamai na ya gani na sa a huɗubatun fi fada'ili rasulillah, sai ce ba a cewa fada'il, sai dai a ce manaqib. Sai na goge, sai na mayar manaqib. Ina ci gaba da karatu kuma sai na gamu da malamai suna ta cewa fada'il, fada'il, ko baka gane? Ka san ashe wani lokacin zaka iya leƙo abin da tsohonka bai leƙo ba ilimi, ko? Yawwa. A famin zalika, daga cikin wannan fada'il ɗin, anna azwajahu ummahatul mu'minin. Daga cikin falalar annabi, khususiyat na annabi da aka keɓance shi, shi kaɗai ne yake da wannan, matansa iyayen muminai ne. Iyayen menene? To amma kana cikin karatu a Ƙur'ani malam, kana zuba tilawa, kawai sai ka biyo ta kan aya, Allah yana cewa in ummahatuhum illa la'i waladnahu. Sani dai kadai iyayenku, iyayen muminai, mutane iyayensu ba su da wasu iyaye mata ba waɗanda suka haife su ba. Sai kuma ka zo ka tarar Allah yana faɗa kuma dai a cikin Suratul Ahzabi, qala Allah ta'ala, Ibn Kafir ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi yafi girman haƙƙi da ‘yanci dangane da muminai fiye da su a kansu. Wa azwajuhu ummahatuhu, matan annabi kuma iyayensu ne. Ya za kai ka haɗa tsakanin waɗannan ayo? Malamai suka ce can wajen da Allah ya kore babu wasu iyayenku sai matan da suka haife ku, to kaga nan wajen ma ana tattaunawa ba a maganar me ake cewa transplant ake cewa ko me, a ɗauki wai wata ita ba za ta haihu ba, sai a ɗauko ƙwan haihuwarta, sai a ɗauko maniyin mijinta, sai a haɗa su, sai a sa a cikin wata, ita kuma sai ta raini ɗan, sai ta haife shi. Sai kuma a zo daga baya ana rigima wai waye uwar ɗan, wace uwar ɗan, mai ƙwan ko wadda ta me, ko wadda ta haihu. To an Allah ya ce in ummahatuhum illa alla'i waladna, wa'anda suka haife su. Kina ɗaukan ƙwanki kika sa mata, wallahi ba ɗanki ba ne. Wallahi ba za mu kauce wa aya ba, ko ba aka bani? Na'am, ta yi sadaka.
Idan ku kana so ka tashe mu, sai ka kawo wani nassin na daban sai mu tashi ko. Shi dai Allah ya ce illa la'i waladina. Wannan kuma ribar kafa ce. To mu dawo. Allah ya kore wasu iyaye su zama iyayenku mata ba wa'anda suka in banda wanda suka haife ku. Ga kuma anan ya ce matan annabi kuma iyayenku ne, ya zami mu haɗa? Malamai suka ce can korewa ce ta nasaba. A nasaba ba wata uwa da kake da ita sai wadda ta haife ka. Su kuma anan wa azwajuhu ummahatukum shar'an, a shari'a suke iyayenku. Shi yasa ma Ibnu Kafir sai ya ce mana anan wajen, wa ma'ana hazihi umuma, ma'anar wannan uwantaka din, kasancewar su iyayenku ne mata, ma'anarta al-ihtiram, yana nufin dole ne wajibi akan ku ku girmama iyayen manzo Allah da kuke girmama iyayenku mata. Wa ta'atu, ku yi musu da'a irin yadda kuke yi wa iyayenku mata da'a. Wa tahrimul uquqi, kuma haramun ne ku saba wa matan manzon Allah kamar yadda yake haramun ne ku saba wa iyayenku mata. Wa wujubu ta'zimi, kuma wajibi ne ku girmama su kamar yadda wajibi ne ku girmama iyayenku mata. La fi tahrimi banatihinna, ba ana nufin iyayenku ne mata ta nasaba irin iyayenku da suka haife ku ba, sai ya zamana ‘ya'yansu ma da suka haifa haramun ne ku aura. Yanzu uwarka da ta haife ka, idan ta haifi ‘ya, ya halatta ka auri ‘yar? Bai halatta ba. To shi isa Ibn Kathir ya ce la fi tahrimi banatihinna, wannan kasancewar su iyayenku ne mata, matan annabi, ba a cikin haramcin auren ‘ya'yansu ba ne ba. Saboda ai Uthman ya auri ‘yar Khadija, ya ƙara auren ‘yar Khadija, ko ba haka ba ne ba? A wa zawajul khalwati bihinna, kuma ba a cikin halaccin kaɗaitaka da su ba ne. Dan an ce wa azwajuhu ummahatukum baya nufin halak ne ka je ka keɓanta da matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka kalli matan annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mazan da suka yi ruwaya daga gare su, yawancinsu za ka tarar suna tsatsansu ne, suna da alaƙa ta jini. Ana ganewa? Shi yasa zai ga yawancin ruwayar Aisha tana zuwa ne ta kan Urwa bin Zubair, Zubair bin al-Awwam. Ana ganewa? Mijin Asma, Asma'u yayar Aisha, yar gidan Sayyidina Abubakar. Kamar yadda za ka ringa ganin ruwayoyin Hafsa, ita ma ta kan 'ya'yan 'yan uwanta suke ƙetarowa. Ana ganewa? Wanda kuma zai je almajiranci gurin Aisha ba a cikin ba muharramanta ba, za ka tarar ba keɓancewa suke ba, tare da wani ake zuwa. Shine wa jawazu tahrim yana nufin wala fi jawazi tahrim bihin alkhalwatu bihinna kai. Wala tantashiru alhurmatu ila man adahunna. Wala tantashiru, kuma ba ta yaɗu alhurmatu, wannan alfarmar ta matan manzo Allah, wannan hukuncin na kasancewar su iyayenka ba sa yaɗo ila man adahunna, zuwa ga wanda ba su ba. A ce ai tunda mata annabi iyayenka ne, to ƴaƴansu kuma kaza ɗinka ne, kaza ɗinsu kuma kaza ɗinka ne. Ko ba gane ba? Kawai wani ya zo ya ringa cewa ai sayyidina Abubakar kakana ne, za a ce garin ya zai ce wa azwajuhu ummahatukum ummahatuhum, ai Abubakar baban Aisha ce, Aisha kuma uwata ce, shi kuma ya zama a'a. Shine Ibn Kathir ya ce ka zan mala akwai yan ta'adda ba. Wala tantashiru alhurmatu ila man adahu. To mu dawo ka kalli Ibn Kathir ya ce abinda ake nufi da wa azwajuhu ummahatuhum, ana nufin cikin girmama su, cikin yi musu da'a, cikin kaza, cikin kaza.
Ka kenan yanda dole mu wa iyayenmu mata da'a, mu girmama su, dole mu wa matan Annabi haka. Duk a hadisai da suke magana akan saba wa iyaye, in muka saba wa matan Annabi, su ma za su hau kanmu. To ina kake, ina 'yan Shi'a wa'anda suke cewa Aisha karuwa, mazinaciya, mushirka, suke cewa a Hafsa ita ma haka, har ma suke yin wata addu'a, "Allahumma la'an sanamai Quraish", Allah ka tsine wa gumaka biyu na Quraishawa da 'ya'yansu, wai Abubakar da Umar, Abubakar da ‘yarsa Aisha, Umar da ‘yarsa Hafsa. Har shi kansa annabin rashin mutuncin ya ƙetara kansu, kamar yadda As-Sayyid Musawi a cikin Lillahi Summa Littarikh ya rawaito daga ɗaya daga cikin malaman Shi'a cewa shi kansa annabin an je lahira Allah sai ya ƙona farjinsa. Saboda me? Wai li annahu waqa'a ba'd al-mushrikat, saboda ya sadu da wasu mata mushrikai. As-Sayyid al-Musawi ya ce ya'ani zawajuhu min Aisha wa Hafsa, abinda wai yake nufi auren Aisha da Hafsa da yi, da ya sadu da su, su mushrikai ne. To shi kansa da ya sadu da mushrikai ga hukuncinsa. Amin, amin, Allah ya tsine musu. Shi yasa za ka yi mamakin wanda ya shiga cikin rigimar nan ta Iran da Isra'il, ya kane kane, yana kuma Ahlus Sunna, wai ƙasar musulmi kaza, ƙasar musulmi kaza. Lokacin da abin ya taso gagagagaga ana yi shiru za ka yi saboda wawaye sai su zage ka. Amma yanzu da ya bayyana fim ne, daraktan shine Donald Trump, lokacin da ya ce action, duk aka fara, da aka zo ƙarshe ce cut, kuma duk suka tsaya. Yanzu su ba ta suke yi wai saboda ana cin zalin Falasɗinawa kaza kaza. Yanzu da suka tsagaita wuta, daina kashe Falasɗinawa akai suka tsagaita wuta. Idan manufar ita ce Falasɗinawa, don me sa kuka tsaya? Ana ta tada kura, ana ƙaryar banza. Kuma mutane ba sa ganewa. 'Yan shi'akku na gida ma propaganda in suna fareti ranar Ashura, kai ka ce za su tashi gari, cewa suke hurasunsu guda ɗaya daidai yake da sojan Najeriya kaza. Malam, sai gashi Allah ya haɗa su da Ayatullahi Buratai. Ashe duk ƙarya ce, malam. Sai ga ubangidansa a wulbaru yadda ka san ana kasa ɗata. Kuma Allah ne ya kama su. Labari ya zo jiya da daddare sun gama wasan sallah akan Aisha radiyallahu anha. An zagi sahabbai, an ci mutunci. Kashe gari kuma suka kashe hanya, kawai suka gamu da ɗan ƙaramin alhaki a cikin bayin Allah. Aka karkashe su, kuma ma aka wanke aka share wajen. Ana juya kyamara da aka dawo ba kowa. Suna ina? Allah ya isa tsakaninmu da su da suka ɗebi yara ƙanana suka kai su a kashe su. Su kama da suka zaɓa wa kansu fito na fito da hukuma, suka je aka kashe su, su suka siya wa kansu. Allah ya sauke. Abin ya fito fili na matsa, eh? Ta a na za mu tashi ne. Na'am, na'am. Ibn Kathir ya ce wa hal hunna ummahatul mu'minat? Wa hal hunna, shin su ɗin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ummahatul mu'minat, iyayen mu'minai ne mata? Mu kan mun sha ko ba matsala malam, mun wuce. Ya mutanen su ma iyayensu, su ma iyayensu ne azajan da su ma iyayensu ne. Alawa jahai, saɓani kala biyu akai. Sahahul man'a, sahahu yana nufin 'yan Shafi'iyya sun inganta alman'a cewa ba iyayensu ba.
Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin Shafi'iyya suka ce ba iyayen muminai mata ba ne, iyayen muminai maza ne. Wa huwa qawlu Aisha radiyallahu anha. Kuma wannan maganar ba maganar Aisha ce radiyallahu anha. Me ake nufi da maganar Aisha ce? Hadisi ne yana cikin at-Tabaqat na Ibn Sa'ad. Haka Imam al-Baihaqi yana da shi a sunan ɗinsa. Wata mata ta shiga wajen Aisha radiyallahu anha, ta ce da Aisha, ya umma, ya ke mahaifiyata, ya uwata, saboda ta yi amfani da waccan aya. Sai Aisha ta ce da ita, ana ummu rijalukum lastu bi ummik, ni uwar mazajen ku ce, ba uwarku ba ce ku mata. In jiwa, in ji Aisha radiyallahu anha. Amma malamai suka ce a gaskiya ka nutsu ka kalli ayan nan, Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi aula, shi ya fi girman iko da haƙƙi da ‘yanci, bil mu'minina, dangane da muminai, min anfusihim, fiye da su akan kansu. Suka ce wannan a ciki hadda mata, hadda mata. Annabi ya fi mace ‘yanci da kanta, ko kuma ta fi annabi ‘yanci da kanta? Hadda su sun shiga. To da me kuka cire su kuma a ƙarashen aya, wa azwajuhu ummahatuhum? Wannan damirin ɗin hum yarji'u ila almu'minin na cikin wannan aya ɗin. Ko ba gane ba? Sun dawo ko? To yanzu so kuke ku ce ku yadda da Aisha ba kenan? Ko ba gane ba? To dole kuma a tsaya a yi bayani me Aisha take nufi. Aya dai kam dole mata sun shiga ciki. To Aisha kuma me take nufi? Malamai suka ce abin da Aisha radiyallahu anha take nufi, ni ba uwarku bace ta fuskar cewa su kai ta fuskar cewa hukunce-hukuncen da suke tsakanina da 'yan uwanku maza na haramun ne su keɓanta da ni, haramun ne, Allah isa an gane, haramun ne kaza, wannan hukuncin ku ba kwa ciki, ku za ku iya keɓanta da ni. Haka suka ce. Amma ni dai a gani na har yanzu da ƙura, amma ɗalibai su ko ba su ƙara karatu. An gane? Aisha dai ta faɗa. Wa haza, Ibnu Kafir ya ce to wannan kuma ba saɓanin da ka gani shi ma tafri'un, jela ce, ala anna jam'al muzakkar salim, jela ce akan cewa shi aljam'ul muzakkar salim, jam'ul muzakkar salim, kaga an ɗebe mu an mai da mu nahau, a nahawun kuma a ƙarƙashin usulul fiqh. Shi wai jam'u muzakkar salim jam'i ne a cikin anwa'ul jam'i, jam'in maza. Idan shari'a ta zo ta yi magana da jam'in maza, wai mata sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Duk inda Ƙur'ani da hadisi aka yi magana da jam'in maza, ku yi kaza, aka yi magana da jam'u muzakkar salim, hal yadkhulu fihi nisa, shin mata sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Wanda suka ce sun shiga ciki, sai suka ce mata sun shiga cikin wannan aya. Wanda suka ce bai shiga ba, su kuma sai suka cire mata daga wannan aya. To me asali? Asali sun shiga. Duk inda shari'a ta magana da maza, don ta magana da jam'u muzakkaru salim, to mata sun shiga ciki. An yi magana da yaren maza ne saboda galibi da su ake magana. Wahiya muqarraratun fil usul, wannan mas'ala kuma tana nan tabbatacciya a bar tattaunawa a cikin usulul fiqh, nan ba gurin ta ba ne. Wa hal yuqalu fi ikhwanihinna, to kuma shin za a faɗa dangane da ikhwanihinna, 'Yan uwan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata annabi ba suna da 'yan uwa maza ba? Zainab bintu Jahash tana da 'yan uwa ko? Aya sunanta Ummu Habiba tana da. To, 'yan uwansu maza za a ce da su akhwalul mu'minin, ikhwatihinna, 'yan uwansu mata, ikhwatihinna, 'yan uwansu mata za a ce da su akhwalul mu'minin. Fihi niza'un wan nassu jawazu. A cikin wannan akwai saɓani. Me ake cewa ɗan uwan uwa ne a Hausa? Eh? Kawu. To za a ce musu kawunnai. Mace kuma fa, ‘yar uwa uwa mace? Eh? Gwaggo kafa kai mana fulatanci ba. Inna? To, inna, za a ce da su inna. Sai ya ce fihi niza'u, akwai saɓani a ciki. Wannan su jawazu, abinda ike nassi shine za a iya faɗa. Ana cewa Mu'awiya khalul mu'minin, ana gaya mar kawun mu'minin. Wa hal yutlaqu ala banatihinna akhawatil mu'minin? Wa hal, shin, yutlaqu, za a saki zance, ala banatihinna, akan ƴaƴan matan manzon Allah mata, a ce da su akhawatil mu'minin, ƴan uwan mu'minai mata? Kamar Khadija, ai dama ma Khadija ce kaɗai ta haifi ƴaƴanta su Fatima, Ruqayya, Ummu Kulthum, Zainab, za a ce da su ƙanne ko yayye na muminai? Za a gaya musu haka? Nassa Shafi'iyu, ice Imamu Shafi'i ya nassanta fil Mukhtasar, a Mukhtasar, ala jawazihi, akan cewa ya halatta a faɗa. Wa jawwazahu ba'd al ashabi, wasu daga cikin 'yan Shafi'iyya ma suka halatta. Wa mana'a minhu akharuna, wasu suka ce a bai halatta ba. Wa qad ankara Ibnu Sabbagh, Ibnu Sabbagh yayi inkari, wa ghayruhu, da waninsa, nami na zalika ala al-Muzani, yayi wa Muzani inkarin haka. Wa qalu, suka ce ghalita, kuskure yayi, ya halatta a faɗa. Far'un, jila a cikin wannan zancen. Wa hal yuqalu lahu sallallahu alaihi wasallam abul mu'minin? Shin ya halatta a ce da manzon Allah baban mu'minai? Mu ce babanmu ya Rasulullah, ya halatta? A naqala al-Baghawi an ba'd al-ashab al-jawaza. Ice Imam al-Baghawi naqala, ya naqalto, an ba'd al-ashab, daga wasu daga cikin malaman Shafi'iyya ya naqalto aljawaza, halacci. Ya halatta yanzu in ce babana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu, Ibnu Kathir ya ce sai na ce, wa huwa qawlu Muawiya, wannan maganar shine abin da Muawiya bin Abi Sufyan ya tafi akai, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya halatta mu ce babanmu Annabi Muhammad. Wa qad qara'a Ubayyu wa Ibn Abbas, Ubayyu gangaren kafugwani, Abdullahi bin Abbas shugaban masu tafsiri, suna karanta wannan ayar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da su uku, da Ubayyu da Abdullahi da Abbas. Ya suna karanta wannan ayar, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum wa azwajuhu ummahatuhum. Wata ƙira'a ce malamai suka ce ƙira'a ce shazza, amma ƙira'a shazza duk da haka ana iya yin amfani da ita wajen fahimtar ma'anar aya. Idan ka koma cikin Nailul Autar, za ka tarar a Imamu Shaukani ya tattauna akan salatul wusta, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wai wacce ce salatul wusta? A lokacin zaka gane Imamu Shaukani Ya kai ya kawo, ya tumbatsa, kai ka ce ilimin na farko da na ƙarshe an yi samarin sani a ƙirjin Shaukani. Sai da ya kawo maganar saɓanin mutum, saɓani 40 da wani abu. Kuma idan yana naƙaltowa sai ya ce ma wani ya ce wane da wani sun tafi akan fahimta kaza, sai ce ni kuma na ce da wane da wane ma a cikin fahimta. Sai da ya kawo saɓani 40 da wani abu. Da ya je ƙarshe zai ma ɗauraya. Daga cikin hujjojinsa akwai ƙira'a shazza, shine hafizu ala salawati was salatil wusta salatil asri wa qumu lillahi qanitin. To nan ma malamai suka ce me yasa ake samun wannan ruwayoyin wani lokacin? Suka ce wani lokacin sahabin ne lokacin da yake rubuta Ƙur'anin sai annabi ya yi tafsirin me ake nufi da can, me ake nufi da salatul wusta, ana nufin salatul asri, wuf, sai ya rubuta a wajen dan kai ya manta. Kawai wani shi kuma da ya zo bayansa sai ya ɗauka duk yana ciki. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa ya sunansa salatul asri wa qumu lillahi qanitin. To a nan ma kenan za mu iya fahimtar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sai wani daga cikin sahabbai, Ubay bin Ka'ab, Abdullahi dan Abbas, sai suka rubuta wa huwa Abul lahum. Ko ba a gane ba? Wa huwa, wa annabi sallallahu alaihi wasallam, abun, uba ne, lahum, gasuwa su mu'minai din, wa azwaju, su kuma matayensa, ummahatuhum, iyayensu. To kaga da wannan kenan ya halatta mu ce abuna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa naqala al-Wahidi an ba'd al-ashabi, amma al-Wahidi ya nakalto daga wasu daga cikin 'yan Shafi'iyya al-man'a, suka ce ba a faɗa, haramun. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Ta me ake nufi? Walakin murada, Ibnu Kathir ya ce sai dai gaskiya abin da ake nufi abahum fin nasabi. Anan da aka ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma kana bai kasance ba kwata-kwata, wa Muhammad kwata-kwata bai kasance ba aba ahadin, baban wani a cikin ku, min rijalikum, daga cikin mazajen ku, ba baban kowa ba ne ba. Wani zai ce a to ba baban Ibrahim ba ne, ba baban Abdullahi ba ne, ba baban Alqasim ba ne. Sai malamai suka ce abu ku lura ba, aka ce min rijalikum, ai su ba su girma sun zama rijal ba, sun mutu ne suna yara ƙanana, ko ba gane ba? To sai kuma a nan gurin sai Ibnu Kafir ya ce da aka ce ba baban kowa ba ne a cikin ku, ana nufin ba baban kowa ba ne mahaifi na nasaba. Allah isa an gane. Wa illa faqad rawa Abu Dawud, ice in ba haka ba kuwa ai Imamu Abu Dawud ya yi ruwaya kuma hadisi ingantacce. Annabi ya ce innama ana lakum mithlul walidi, a wani lafazin innama ana lakum bi manzilatil walidi, ni fa a gare ku kamar ubanku ne. Kai wasu ma daga cikin salaf suka ce kullu nabiyyin abun liqaumihi, duk wani annabi uban al'ummar da aka turo masa ne. To kenan a can da aka ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ana nufin ba baban wani ne a cikin ku mahaifi ba. Nan kuma da annabi ya ce ni fa a matsayin babanku nake, yana nufin a shari'a ina so muku abin da uba yake so wa ɗansa, ina muku nasiha yanda uba yake wa ɗansa nasiha, ina kiran ku zuwa ga alkhairi yanda uba yake kiran ‘'ya'yansa zuwa ga alkhairi. Hadisun filistitabati. Ibn Kathir ya ce mas'alatun, wata mas'alar ta daban, wa azwajuhu afdalu nisa'il ummati, matansa su ne mafifita matan al'umma baki ɗaya, mata annabi sun fi kowane mata. Litad'ifi ajrihinna, saboda ninninka musu sakamako da wato za a yi Ranar alkiyama. Yana ishara ne zuwa ga faɗin Allah a Suratul Ahzabi: wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Allah ya ce wa may yaqnut minkunna, duk wadda ta ji tsoron Allah ta yi da'a lillahi ga Allah wa rasulihi da manzansa, wa ta'mal saliha, ta yi aiki nagari, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta sakamakon ta ninki biyu ranar alkiyama, wa a'tadna laha ajran rizqan karima, kuma mun yi mata tanadin aljanna. Shi isa ba zai yiwu a zagi matan Annabi ba sai an zagi Allah. ‘Yan Shi'a da suka tashi za su ce matan Annabi duk arna ne, sun zama arna bayan Annabi ya mutu. To ayoyi suna musu cikas haka, dole sai da aka lalubo aƙidar albada'u aka liƙa wa Allah, cewa Allahu kana jahilan thumma alima. Da Allah jahili ne, daga baya sai ilimi. Baya iya gane abu sai abin ya faru. Saboda haka duk lokacin da ake wannan wahayin yake ta yabansu, lokacin bai sani ba ne, yana cikin jahilci. Sai bayan kuma Annabi ya rasu, sai kuma abin da ya bayyana ya bayyana. To kenan sai Allah ya ce, "Oh, to haka za ku yi kenan." To kaga a nan kuma idan muka ce sallamna jadalan, mun yadda da wannan mummunar aƙida da kuka yi dakonta daga aƙidar Yahudanci, kuka shigo da ita cikin addininku na Shi'a, mun ji mun karɓe ku a haka. To ku ka mana kuma ayoyin da Allah ya yi da na sani kuma ya tsitsine musu, sai kuma ku gaya mana wa aka yi wa wahayi. Za su kawo ma fa, ba wata matsala wallahi, su aƙidarsu za su kawo ma. Kai ne kake ganin wai an gama wahayi bayan mutuwar manzon Allah. Su ba a gama wahayi. Allah ya sauka. Matan Annabi su suka fi mataye falala baki ɗayansu, litad'ifi ajrihin bi khilafi ghairihin, sabanin wa'anda ba su ba. Thumma afdaluhunna Khadija wa Aisha. Sannan wadda tafi kowa falala a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama Khadija wa Aisha. A nan wajen Ibnu Kafir dabara ya kawai ce ma Khadija wa Aisha, irin abin da ban manta ba Imamul Baghawi ko waninsa shi ma haka yi, kawai ce Khadija wa Aisha. Qala Abu Sa'id al Mutawalli: wa ikhtalafa ashabuna ayyatuhuma afdalu. Wa ikhtalafa, sun yi saɓani, ashabuna, mutanen mu yan Shafi'iyya, cikin ayyatuhuma afdalu, wai wa tafi falala ne tsakanin Khadija da Aisha. Sun yi saɓani, malamai sun yi saɓani mai yawa a cikin wa tafi falala. Wasu suka ce Aisha radiyallahu anha ita ce tafi falala. Lallai idan ka ce Aisha ce tafi falala, za ka gamu da wasu nassoshi na Khadija da za su ruɗa ka. Haka kuma in ka ce Khadija ita tafi falala, za ka samu wasu nassoshi na Aisha da za su ruɗa ka. Amma duk da haka mu muna cewa Aisha ita tafi falala. Wasu daga cikin malamai kuma sai suka tsaya a tsakiya suka ce kai, su biyun kawai. Wasu daga cikin malamai kamar Shekul Islam Ibn Taymiyya, kuma kamar ma ɗalibinsa Ibn Al-Qayyim haka ya karkata a gare shi, ya ce a farkon musulunci Khadija ita tafi falala, ta taimaki manzon Allah da rayuwarta da dukiyarta da nuna masa soyayya da rarrashinsa da bashi mafaka da shawara wajen isar da saƙon Allah. A ƙarshen zamanin kuma rayuwar manzon Allah, Aisha ita tafi falala, ita ta taimake shi da yarintarsa ta da nuna masa soyayya da lazimtarsa da haƙuri da shi da karatu a hannunsa da haddace ilimi da yaɗa ilimi bayansa da tsayuwa akan addininsa. Ice to in ka tsaya a haka shikenan, amma mu dai har yanzu tsakani da Allah muna gurin Aisha radiyallahu anha. Wa ka fi so duk duniya ya manzan Allah? Ice Aisha.
Ka san ko wannan ma an yi rigima? Suka ce a ai ana nufin a wa'anda suke raye. Idan kuma lokacin da aka tambaye shi, ai Khadija ta rasu. Ana ganewa? To ga oga kuma ya ce, oga in ji Ibn Kathir ya ce wa qawl Ibn Hazmin, maganar Imamu Ibn Hazmin muharrikul jama'a, ya cewa shi Ibn Hazmin a cikin littafinsa Al-Faslu fil Milal, kaga mai takhriji yayi wa Ibn Hazmin nan ba isauka kasa, yace Imamu Zahiriyya al-Muhaddis al-Faqih al-Usuli Abu Muhammad Ali bin Ahmad bin Sa'id bin Hazm al-Andalusi al-mutawaffa sanata 56 ba'da 400, sahibul Muhalla wal Ihkam fil Usul wal Milal wan Nihal. To a cikin wannan littafin ne Al-Faslu fil Milal wan Nihal yayi wannan maganar da ake so a yi masa raddi, cewa inna azwajahu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu, Ibn Hazm ya ce tabbas matan manzon Allah afdalu min sa'iri sahaba, su suka fi falala fiye da sauran sahabbai gaba ɗayansu, hatta min Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, har Abubakar Allah ya ƙara yadda da shi, matan annabi sun fi shi falala. Wannan maganar da Ibn Hazmin ya faɗa, sai shi wannan malami Almutawalli sai yake cewa qaulun lam yasbiquhu ilaihi ahad, magana ce Ibn Hazmin yake ba shi da wani magabaci a kanta. To a nan wajen ka ja masa layi, duk lokacin da kake da hadisi ko kake da aya zahiri ga ta ƙarara haka ta ce kaza, in ka faɗi wannan maganar, wani bai da ikon ya kalle ka cewa ya baka da magabaci. Ko baka gane ba? Alhadisu aslun fi nafsi, aya da hadisi asali ne akan kansu, zahirinsu in suka nuna abu ba sa neman taimakon kowa. Ko baka gane me nake so in ce ba? Yanzu sai na zo na ce ka auri matar da ka ga dama ka zaɓa, fara kake so, baƙa kake so, gajeriya kake so, me kake so? Sai wani ce ya za ka faɗa ka? Sai ce Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa, Allah ya ce ku auri abin da ya burge ku a cikin mataye. To wani bai da ikon ya ce wai sai na kawo magabaci a kai. Kamar ya magabacin ya fi ayar ni? To a nan wajen cewa Ibnu Kafir lam yasbiquhu ilaihi ahad, Ibnu Hazmin ba wanda ya gabace shi akan wannan magana, ba wanne ya kamata a tattauna ba. Me za a tattauna? Nassi da ya kawo akan haka. Ka koma kuma cikin Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, zaka ga tattaunawa. Sannan ko wannan hadisin, man ahabbun nasi ilaika ya Rasulullah, man ɗinnan istigraqiyya ce, duk cikin mutane wa ka fi so, shine ma'anar tambaya. Sai ce Aisha. A cikin mutane babu Abubakar? A cikin mutane ba sauran sahabban annabi? Sai ce amma wa? Aisha. Amma duk da haka wani zai ce ma ai fin so aka ce, ba wa ya fi falala ba. Sai a ci gaba da tattaunawa. An gane? To, wa huwa adhaful aqwal, har ma ike cewa wannan magana ita ce mafi raunin zance. Haka an sha gaya wa ara da Ibnu Hazmin a ce shi ne mafi raunin zance, amma kuma a kasa yin raddin magana. Ko ba a gane ba? Mas'alatun, wata mas'ala, ya harumu nikahu zaujatihi, yana haramta auren matan manzan Allah, allati tuwfiya anhunna, wa'anda ya mutu ya bar su, ijma'an, ijma'i ne, haram ne matan nan tara da annabi ya mutu ya bari wani ya je ya ce zai aure su. Wa zalika li'annahunna azwajuhu fil janna, wannan ku ya kasance ne saboda su ɗin matayensa ne a aljanna. Wa iza lam tatazawwaj almar'a, wa iza kuma idan lam tatazawwaj almar'atu, mace bata yi aure ba, idan mace bata yi aure ba, ba'da mauti zawjiha, bayan mutuwar mijinta, fahiya lahu fil akhirah, to ita ɗin matarsa ce a lahira.
Yanzu ka auri mace, sai ka faɗi ka mutu ka batta, har ta mutu ba ta yi aure ba, to matarka ce a lahira, haka Annabi ya faɗa a hadisi. Kama ruwiya, kama yadda aka rawaito cewa anna Abad Darda'i, cewa Abu Darda, qalat lahu zawjatu, matarsa ta ce da shi. Wacce matar tasa? Abu Darda yana da mata Ummu Darda al-Kubra, yana da mata Ummu Darda as-Sughra. Wannan Ummu Darda as-Sughra ita ce wannan da ake yin magana, sunanta Hujaima, Allah ya sa an gane, kuma ba sahabiya bace ba. To sai qalat zawjatu, wannan mata tasa sai ta ce da shi indal ihtidar, lokacin da ya zo mutuwa, sai ta ce da shi: ya Abad Darda, ya Abu Darda, innaka khatabtani, kai ɗinnan ka nemi aure na, ila ahli, a wajen iyayena, waliyaina, fa zawwajuka, sai suka baka aure na. Wa inni, to ni kuma yanzu, akhtabuka al-yawma, ina neman aurenka yau, ila nafsika, a wajenka. Saboda me? Saboda kana mutuwa malam aurenku ya mutu. Kana mutuwa aurenku ya me? Ya mutu kai da mace. Kawai jira za a yi ta yi ta kaba, ta ji ta yi wani auren. To amma idan ba ta yi wani auren ba har ta mutu, to kuma kar a batta gwauruwa, ko ba gane ba, sai ya zama na kai ka fit an anta a haƙƙu biha, ko malam tankihi, kamar yadda Annabi ya faɗa waccan mata, anti a haƙƙu bihi malam tankihi, ke kika fi cancanta da ɗanki ki riƙe shi ki shayar matuƙar biki aure ba. To ita ma ita kai ka fi cancanta da ita matuƙar ba ta aure ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ina neman aurenka a wajenka. Ƙala, sai ya ce, to ko in haka ne, me take nufi da ina neman aurenka? A lahira ka aure ni. Da Allah, a lahira ma ka aure ni, ko ba a gane ba? Kaga amana ko? Kaga amana ma ya ma haka matanka take. Fala tazawwaji ba'di, ice to ko karki aure bayana. Kada me ki aure bayana, saboda Annabi Abu Darda ya san karatun da Annabi ya musu. To bayan ta rasu, bayan kai ya rasu, sai Allah ya jarrabe ta. Kasa Allah baya barin mutum sai ya jarrabe shi. Ba dai kin ce wai kina so ki aure Abu Darda ba, to bari mu gani, a nuna duniya da gaske kike ko da gangan. Fa khatabaha ba'da mautihi Muawiya, sai nemi aurenta bayan mutuwar Abu Darda wa Muawiya, wa huwa amirun, a lokacin kuma Muawiya sarki ne. Ku tuna Abu Darda fa ɗan zuhudu ne, kwana sallah, yini azumi, karkazaci wani wace wace ake a gidan, abushe ake, kawai lahira ake jira. To ga ta kuma sarki ya zo neman ta, za a kai ta gidan sarauta. Ko ba gane mai? Sai ka ɗora taka a sikeli. Fa'abat alaihi, sai ta ƙiyadda, ta ce a'a, ga yanda muka yi da Abu Darda. Ta gaya Mu'awiya, ta ce kuma ni shi nake jira a lahira, shi ne mijina. Sai Mu'awiya ice da ita, to fa alaiki bisawmi, na miki umarni a matsayina na shugaba ki yawaita azumi, bi ma'ana saboda ki kare mutuncinki, kada sha'awa ta dame ki, wani abu ya je ya afku. Allah ka kalla ba, wai ashe mai girma gwamna ya kamata ya ringa bibiya zawara, yana gaya musu ke ki ringa yawan azumi. Amin. Wallahi duk yana cikin haƙƙin da Allah zai tambaye shi, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi, saboda tarbiyyar mutane ta addini a hannunsa take. Wallahi sai Allah ya tambaye shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal amiru ra'in, shugaba mai kiwo ne, sai Allah ya tambaye shi akan cin mu, akan shan mu, akan sha'awar mu, mun iskance, mun gyaru, ya aka yi muka zama 'yan kwacen waya, ya aka yi muke faɗan daba, Ya ake muke dukan matanmu, ya ake matanmu suke mana sata, uba gane ba. Amin. Me yayi? Ibn Kathir ya ce, wa rawal Bayhaqi min hadisi Isa bin Abdurrahman. Imam al-Bayhaqi ya yi riwaya a hadisin Isa bin Abdurrahman as-Sulami an Abi Ishaq an Sila an Hudhaifa annahu qala limra'atihi. Shi ma Hudhaifa ice da matarsa, in sarraki, in ya burge ki, idan zaki ji daɗi, an takuni zaujati fil janna, ki zama matata a aljanna. To amma Huzaifa ya aka yi san shi dan aljanna? Yace da ita an takuni zaujati kuma fil janna. Ko ba gane ba? Kaga kenan kai tsaye wannan za mu ce magana ce mawqufa walaha hukumur raf'i. Idan ba dan annabi ya gaya mar dan aljanna ne shi ba, ba zai faɗa haka ba. In kina so ki zama matata a aljanna, zau a in sarraki an takuni zaujati fil janna fala tazawwaji ba'di, to karki aure bayana. Mata da yawa, ba ma su kaɗai ba, saboda muna fifita rayuwar duniya ne akan rayuwar lahira, shi yasa muke aikata wani abu. Amma ba don haka ba, da mace za ta zaɓi miji ne mai addini, kamar yadda Allah ya bawa, kamar yadda manzo Allah ya bawa iyaye shawara, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Mace za ta iya samun aljanna mai girman matsayi ba don ta yi aikin komai ba, saboda mijinta mutumin kirki shi ne yake sallar, shi yake ƙiyamun layl, shi yake karatu, shi yake karantarwa, shi ne yake sadaka, shi yake bin iyaye, shi yake kaza. Ita kawai bacci take yi. Amma in aka mutu aka je lahira, duk wannan sakamakon da matsayin, shine mahaddacin Qur'ani, shine kaza, duk matsayin da za a bashi a lahira, duk in an gama bashi sai kuma a ɗauke ta sai a je a haɗa su. Ko ba gane ba? Kamar matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, idan akan kansu da aikinsu ne za su iya samun aljanna irin ta manzon Allah. To amma yanzu kuma dole dai aljanna irin ta manzon Allah za su zauna a ciki. Amma sai dai tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. To karki aure. Fa innal mar'ata fil jannati li akhiri azwajiha. Yace ita fa mace a aljanna za ta auri mijinta na ƙarshe ne. Akwai wanda za a ganta aure a wajen tamala inda ka san gwauruwar tattabara. To wannan mijinta na ƙarshe shi za ta aura fi duniya, a duniya. Walidhalika haruma ala azwajin nabi, shi isa ma aka haramta wa matan manzon Allah radiyallahu anhunna, Allah ya ƙara yarda da su, ayyunkahana ba'dahu, su yi aure bayansa, li'annahum, saboda su ɗin, azwajuhu fil janna, su ne matansa a aljanna. Waqtalafu fi man tallaqaha fi hali hayatihi, an yi saɓani cikin matar da annabi ya sake ta yana raye, ala thalathati aujuhin, akan fuskoki guda uku. Wai matarsa ce ita ma a lahira ko ba matarsa ba ce wanda ya sake ta yana raye? Kamar yadda muka faɗa wancan satin, ya ce da wata ilhaqi bi ahliki. Thalithuha, magana ta uku a cikin ukun, anna man dakhala biha tahrumu ala ghairi, wadda annabi ya tare da ita, ya tare ya yi zaman aure da ita kuma ya sake ta, suka ce to haramun ne waninsa ya aure ta, sai dai a ƙyale ta azuba mata ido. Wa nassa Shafi'i ala tahrimi mutlaqan, Imamu Shafi'i ya nassanta cewa haramun ne kai tsaye wani annabi ya auri matar da annabi ya aura ya tare da ita. Kuma ai ba mu samu wadda ya aura ya tare da ita ya zaman aure ya sake ta ba ko? Wa nasarahu Ibnu Abi Huraira, Ibnu Abi Huraira ya goyi bayansa, ya goyi bayan Imamu Shafi'i. Ibnu Abi Huraira kakkaza dan gidan Abu Huraira ne, ɗaya ne daga cikin malaman Shafi'iyya. Ana ganewa?
Liqaulihi, saboda faɗin Allah, wa azwajuhu ummahatuhum. Suka ce ai annabi ya ce matan manzon Allah iyayenku ne. Amma kun ga wannan ayar, ai Ibnu Kafir ya fassara mana me ake nufi a baya ko? Wa ala haza fa fi amatin, wa ala haza, to gini akan wannan, fa fi amati yufariquha bi wafatin aw ghayriha ba'da dukhuli wajhani. To gini akan wannan, fa fi amatin, dangane da baiwa, yufariquha, wadda annabi ya rabu da ita, bi wafatin, ya rasu ya barta, aw ghairiha, ko kuma wata mace ba ita ɗin ba wadda ta yi zaman aure da annabi ya rabu da ita, ba'da dukhuli, bayan ya tare da ita, amata ama kuma ya yi alaƙa da ita, to ita kuma a ciki wajahani, a kuskwai fuskoki guda biyu. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai baiwa, ya yi alaƙa da ita, sai kuma ya mutu ya batta. Ya halatta wani ya je ya siye ta ko ya gaje ta ko ya aure ta? To kaga dai ba zai yiwu a gaje ta ba, saboda ba a gadar manzan Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu ba. Kuma ba za su sa ta a baitul mali ba a riƙa wahalar da ita. Annabin da ba su wahalar da jakartarsa ba ma sai baiwarsa, ko ba a gane ba? Kuma tunda ba za a ci gadon ta ba, kuma ba zai yiwu a siye ta ba. Shi yasa wani lokacin wasu masail din a cikin nan Ibnu Kathir ma ya ishara ba ma amfani tattauna su, tunda ba su faru ba, kuma wanda ake maganar a kansa ya bar duniya, ballantana a ce ko da nan gaba za su faru ne, shi isa ake tattauna. Waƙila, wasu kuma suka ce lam yakun azwajuhu haraman ala ghairi, matan fa annabi ba haramun ba ne ga waninsa, illa ayyamuta anhunna, sai in mutuwa yayi ya basu. Kenan wa'anda ya sake su yana raye wani zai iya auren su, ko ba a gane ba? Wa'anda ya mutu ya bari ne haramun wani aure su. Suka ce wa dalilu ala zalika ayatu takhyir, dalili akan wannan shine ayatu takhyir wanda mun karanta ta da kuko, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wannan ayar suka ce ita ce dalili. To me dalilin? Suka ce fa innahu law lam tukhayyar lil ghayr. Suka ce a ba daban an ba su zaɓi ba, ai wannan ayar zaɓi take ba su, ko ku ci gaba da zama da annabi sallallahu alaihi wasallama cikin haƙuri, ko ya sake ku ku je ku auri wani. Ko ba ku gane ba? Haka suka fassara aya. Suka ce to ai ayar ce musu take ko ku yi haƙuri da annabi ko ku je ku auri wani. To da bai halatta su auri wani ba, ta ya za a ba su zaɓi cewa su ci gaba da zama da annabi ko su je su auri wani? Shine fa innahu law lam tukhayyar lil ghayr lama kana fi takhyirihi lahunna fa'ida. To kenan ba ashe ma ba wata fa'ida a cikin zaɓin da aka ba su. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.